Ko kun san menene dalilin da ya jefa Najeriya a cikin wannan mawuyacin hali?
Kuna so ku san menene mafitar wannan mawuyacin hali da Najeriya take ciki?
To ku biyo mu a cikin wannan shirin domin jin mafita.
Zubar da jini da zalunci shi ne yake mai da ƙasa baya, kuma kowace irin ƙasa ce.
Lokacin da aka afka gidan Maulana Said Ibrahim Yaqub El-Zakzaky,
Mafi yawan 'yan Najeriya murna suka yi da farin ciki da shewa, wasu ma har da fati, saboda ana kashe 'yan Shi'a.
Wannan kisan kuma shi ne ya jefa wannan ƙasa a cikin wannan bala'i.
Sabida haka idan ana buƙatar mafita a Najeriya, wajibi ne a ba wa Maulana Said Ibrahim Yakub El-Zakzaky haƙuri tare da shi da almajiransa.
Bijirewa wannan abin da kuma nuna ƙiyayya ga 'yan Shi'a shi ne yake jefa wannan ƙasa a cikin wannan mawuyacin hali.
Maulana Said Ibrahim Yakub El-Zakzaky ba yana kira ne daga kowa ya dawo ɗan Shi'a ba, a'a, yana kira ne akan a yi faɗa da zalunci.
Kowane ne kai, kana buƙatar adalci kuma kana yaƙi da zalunci. Saboda haka wannan da'awa ta Said Ibrahim Yakub El-Zakzaky har da kai.
Mafitar guda ɗaya ce, shi ne a bijirewa duk wata doka da ba ta Allah ba, a dawo doka da Alkur'ani.
Constitution tsarin Bature ne da ke kishiyantar Ƙur'ani, mu kuma Musulmai Ƙur'ani za mu bi. Mafitar Najeriya shine kauda zalunci a kuma tabbatar da adalci, sannan mu dawo doka da Alƙur'ani.
Mafita ba ta cikin demokuraɗiyya, idan zaɓe ya zo a canja gwamnati ko a sauke wancan shugaban ƙasa a ɗora wancan. Dukkaninsu azzalumai ne, sabida haka dokar Allah ta Musulunci ita ce ta zo da tsantsar adalci, kuma bijire mata shine tsantsar zalunci. Wassalamu alaikum.